Kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla mutane huɗu ne suka mutu a wata fashewa da aka samu a garin Maiduguri na jihar Borno da ke Najeriya. A Kenya ma dai wasu mutane takwas ne masu zanga-zanga cika shekara ɗaya da nuna bore kan shirin ƙarin haraji na gwamnatin ƙasar suka mutu. Hakanan za ku ji cewa yau ake cika shekaru 80 da sanya hannu kan dokokin kafa a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kuma ga cikakkun labaran. Rahotanni daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya na cewar an sake samun wata fashewar bom a cikin birnin Maiduguri akan hanyar da ta tashi daga babban birnin jihar ta Borno zuwa Dambuwa. Bayanai sun ce akalla mutane huɗu ne suka mutu yayin da wasu 10 suka jikkata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Dasu, ya yi wa wakilinmu Bilyaminu Yusuf ƙarin bayani.
A yau 25 na watan Jun a cikin shekara nan, da misalin ƙarfe 12 ɗin rana da minti 30, mun samu labari akwai ita wata mota a Isuzu pickup wanda ta tashi daga garin Dambuwa zuwa Maiduguri, wanda ta iso gari a Konduga mai suna Komala, wanda ta hau kan wani na'urorin fashewa wanda ake zargi cewa 'yan Boko Haram da ISWAP suka sa. So sanadiyar haka mun rasa ran mutane guda huɗu da kuma akwai wanda suka ji ciwo guda 10. Akwai DPO namu na Konduga Division wanda tare da sauran jami'an tsaro an yi ƙoƙari an samu an je wannan waje an keɓe, kuma an kai wanda suka ji ciwo asibiti. Da kuma ita kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno, CP Nasiru Abdulmajid, ya ba da umarni ma 'yan sanda kan cewa ɗau mataki da kuma a yi bincike cikin me ya faru cikin wannan labarin.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Dasu kenan. To a jihar Zamfara da ke shiya arewa maso yammacin Najeriya kuwa, mazauna ƙauyukan da ke karamar hukumar Bukuyum sun bayyana yadda suka hango gawawwaki da gulbi ya ɗauko bayan da 'yan ta'adda da suke ƙara zafafa kai hare-haren kisan mutane a yankin. Wasu mazauna yankin sun tabbatar da yadda 'yan ta'addan ke yi wa mutane kisan rashin tausayi, abin da ya tilasta mutane barin ƙauyukansu. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
An share shekaru da dama da mazauna wannan yankuna na Zamfara ta Yamma, musamman Bukuyum, suka kasance cikin halin rashin kwanciyar hankali sakamakon yadda 'yan ta'addan ke musu kisa na babu gaira babu dalili. Na baya-bayan nan da ya auku shine wanda suka tada ƙauyukan da suka hada da Rafin Maiki da Ruwan Rana da Ruwan Jima da Yashi da Gasa Fula da Kurfar Danya da kuma Adabka. Wannan malami ya buƙaci a saka sunansa.
Wallahi 'yan ta'addan nan sun shigo sama ga mashin 130. Wallahi kusan duk ƙauyen da a wajen nan sun mamaye shi. Saboda wancan sati sun shigo da mashin kusan 150, sun tarwatsa ƙauye sama ga ƙauye 30. Yanzu haka duk waɗannan garuruwan, wasu na Bukun, wasu na Nasara Burkullo, wasu sun garza Anka.
Domin sun kashe mutane, sun raunata, yanzu haka mutane ga suna ana ɗaukowa ana kawowa asibitin Bukuyum.
Ko jiya ma sun hallaka wasu mutane da aka hango gawawwakinsu na bin ruwa a gulbi.
Wallahi tallahi yanzu ga gawawwaki nan wasu sun biyo ruwa ana ta ɗaukowa, don har bakin gulbi suka cimma mutane sai su hannu. Waɗanda adda sauran rayuwa su ne aka ɗaukowa a yi asibiti.
Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro, ya kuma tabbatar da harin, sai dai ya ce ba su kammala tantance yawan mutane da 'yan ta'addan suka kashe ba.
Kuma maganar da muke da kai shine na ce ma akwai jami'an masu hudda da jiragen nan, muna tare da su yanzu haka. In dai ɓangaren Bukuyum ne yanzu, idan muka ce ma ga mutunan da aka kashe, to wallahi sai dai mu ce mun yi magana da ba daidai ba.
Masu lura da al'amura dai na ganin dama 'yan ta'addan na fakewa ne da damina don zafafa kai hare-haren kisan mutane da kuma hana noma. Faruk.
Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce zuwa ranar 23 ga wannan wata da muke ciki, ƙungiyoyi 110 ne suka gabatar musu da buƙatar a yi musu rajistar zama jam'iyyun siyasa gabanin babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027 da ke tafe. A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron zango na biyu na manema labarai da hukumar ta shirya Abuja, ya ce suna nan suna nazarin bukatun ƙungiyoyin bisa dokoki da ka'idojin da hukuma ta shimfiɗa. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta sanar da wani wato ta samar da wani shafi na musamman da jama'a za su gabatar da ƙorafinsu don ganin gwamnatin sojin ƙasar ta saki ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari. Kimanin watanni 7 kenan Tchangari ke tsare a hannun hukumomin gwamnatin Nijar, kuma an hana lauyoyi da iyalinsu ganawa da shi.
Shekara guda bayan ɓacewar ɗan jarida Serge a Burkina Faso, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa RSF ta yi Allah wadai da shirin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi kan lamarin. Ƙungiyar ta RSF dai ta ce ta bayyana matsayarta ce a cikin wata wasiƙa da ta aikewa jakadan Burkina Faso a Senegal. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce lokuta da dama ta sha neman jin ta halin da ake ciki game da ɗan jaridan daga hukumomin ƙasar, amma kuma sai dai gwamnati tana yin burus da buƙatar ta. Zanga-zangar tunawa da waɗanda wato da wadda ta faru a bara da nuna ƙiyayya ga wasu manufofin gwamnati kan ƙarin kuɗin haraji ya juye zuwa ta juye zuwa tarzoma, inda akalla mutane takwas suka mutu yayin da wasu sama da 400 kuma suka jikkata, ciki har da 67 da suka samu mummunan rauni. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun ce a makamanciyar zanga-zangar da ta faru a bara, mutane 60 ne suka kwanta dama duk sanadiyar harbin da jami'an tsaro suka yi musu, matakin da ya harzika matasa suka farwa majalisar dokokin ƙasar a ranar 25 ga watan Yuli. Bayanai sun ce dubban mutane, ciki har da iyalan waɗanda suka mutu a zanga-zangar bara, sun kwarara akan tituna don tattakin tunawa da wannan bakar rana. Sai dai kuma kafin ka ce kwabo, matakin nasu ya koma tarzoma da lalata kayan gwamnati da kuma jifan jami'an tsaro, lamarin da ya sanya suka fara harbin mutane. Cikin wake-waken da masu zanga-zangar ke yi, ciki har da buƙatar shugaban ƙasar William Ruto ya sauka daga mukaminsa. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa wannan zanga-zanga mutane 300 ne suka gamu da harbin jami'an tsaro, kuma 67 daga cikinsu na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar ta haramta wa gidajen talabijin da shafukan sada zumunta yaɗa yadda zanga-zangar ke tafiya kai tsaye, sakamakon yadda arangama ke muni tsakanin mutane da 'yan sanda.
Wani babban jami'in jam'iyyar RHDP ta shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya ce mutane huɗu sun mutu a turmutsutsun da aka samu a lokacin da suke gudanar da gangami a ƙarshen mako. Rahotanni sun nuna cewar kimanin mutane 60,000 ne suka halarci gangamin da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata da ya wato da ya gudana a babban birnin ƙasar Abidjan. Shugaba Ouattara ya yi amfani da damar wajen sanar da magoya bayansa cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa zai sanar da su matsayarsa ko zai sake tsayawa takara a zaɓen da za a yi a watan Oktoba mai zuwa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.